يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da rahamarsa da kyautarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To yan uwa, muna ci gaba da tarihinmu na azwajun Nabi alaihi salatu wassalam, matan Annabi masu girma, masu daraja, masu martaba, masu matsayi da muƙami a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wato iyayen muminai kenan. Za mu tashi tarihin Ummu Habiba, wato Ramlatu kenan, ‘yar Abu Sufyan, Sakhar bin Harb, sarkin Maka. Yau in Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda, za mu tashi tarihin aurenta da Annabi alaihi salatu wassalam. Ummu Habiba tana ɗaya daga cikin matan Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ita ma ya aure ta wato a bazawara, kamar yadda wato duka shauran matan Annabi alaihi salatu wassalam ya aure su a zawarawa. To ita ma Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta a bazawara. An gane ai. Kafin aurenta da Annabi, ta auri wani ana ce masa Ubaidullahi bin Haris, wato shi ta aura. Kuma sun yi hijira da ita da mijinta Ubaidullahi wato izuwa Habasha, hijira ta biyu kenan. Lokacin da aka yi hijira ta biyu, tare suka yi da mijinta izuwa Habasha. To bayan sun je Habasha, a nan Habasha shi Ubaidullahi bin Haris wato sai ya ridda, ya koma zuwa addinin Nasara. To da labari ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam cewa Ubaidullahi ya yi ridda, ya koma zuwa wato addinin Nasara, Kiristanci kenan, kuma yana tare da ‘yar Abu Sufyan, Ummu Habiba kenan. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya aika wa sarki Najashi. Annabi ya ce, "Ina Amru ibn Umayyah Damuri?" Ya ce, "Gani." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Ka tashi ka je zuwa wato Habasha wajen sarki Najashi, ka ce masa ina neman auren Ummu Habiba, ya aura min ita." To bayan wato ɗan aiken Annabi alaihi salatu wassalam ya zo zuwa ga sarki Najashi, ya gaya masa, sarki Najashi ya ce gaskiya ne. To nan da nan sarki Najashi ya tattara wato sahabban Annabi alaihi salatu wasalam waɗanda suke a nan suka yi hijira. Da ke a lokacin Annabi alaihi salatu wasalam, saboda matsatsin da Makka ta samu, Annabi ya ce kowa ya hijira. A hijira ta farko ne Annabi alaihi salatu wasalam ya je wato Saƙifa, nan Ɗa'ifa kenan, shi da Zaidu. A hijira ta biyu kuma shine Annabi alaihi salatu wasalam yake tafiya Madina, wasu kuma daman already sun tafi zuwa Habasha. To shine Annaba sarki Najashi ya tara wato sahabbai da suke a nan Habasha waɗanda suka yi hijira da muminai waɗanda suke 'yan Habasha. Sarki Najashi ya tara su, irin su Ja'afar ɗan Abu Ɗalib, a wannan lokaci duk suna Habasha. Bayan ya tara su ya ce, to Annabi alaihi salatu wassalam ya aiko wato Amri ibn Umayyah Damuri akan cewar Yana so in aura masa Ummu Habiba, Ramlatu kenan, 'yar Abu Sufyan, tunda mijinta ya yi ridda ya koma izuwa wato Kiristanci, to ba zai yi kuma ya zauna tare da ita ba. Don haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in aura masa ita. To nan da nan wato Sarki Najashi ya tashi ya huɗuba. A cikin huɗubarsa ma yake cewa wato alhamdulillahi malikil quddus salamil mu'min al muhaimin al aziz al jabbar, wa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu biddin. An gane ai. Sai yayi wannan huɗuba. Bayan ya gama huɗubarsa, doguwar huɗuba ce, bayan ya idar ya godiya ga Allah, ya yabi Annabi alaihi salatu wasalam, ya salati ga manzon Allah, sai ce to haƙiƙa ku shaida na ɗaura auren Annabi alaihi salatu wasalam da sai da Ummu Habiba akan sadaki dinare 400, ku shaida. Sahabbai suka ce sun shaida. To bayan ya ɗaura aurenta, sahabbai an tashi za a tafi, sai wato Sarki Najashi ce a'a, ku dakata, yana daga sunnar annabawa idan suka yi aure ana fito da abinci a rarraba a ci. Wannan ta sa kamar yadda wato ake cewa walima kenan a zamanancenmu, kuma mu ce reception. To irin wannan abincin da ake fito da shi bayan ɗaura aure a ci, to wannan ta sa Sarki Najashi shi ma ya fito da waɗannan abinci aka ci. Bayan an ci, sai ya ɗauki wannan sadaki ya ce ina Khalid? Ya ce gani. Ya ce ga ba Khalid bin Walid ba, Khalid bin Sa'id. Ya ce gani. Da yake Khalid ɗin ba ɗaya ba ne ba, sai ce to ga wannan sadaki, idan kun koma wato zuwa Madina, tunda daga nan shi Annabi alaihi salatu wassalam hijira yayi daga Makka ya tafi zuwa Madina. Da haka sahabbai kuma waɗanda Annabi ya basu a Makka, daga bisani aka dinga hijira ana tafiya zuwa Madina, irin su Umar bin Khattab, irin su Ali bin Abi Talib, duk daga baya aka yi hijira aka tafi zuwa Madina. Waɗanda kuma suke Habasha, da aka ji labari Annabi ya yi hijira ya tafi zuwa Madina, to daga nan kuma sahabbai sai aka dinga hijira aka dinga tafiya zuwa Madina. To ita ma Ummu Habiba daga nan aka ɗauke ta aka yi hijira da ita, aka tafi da ita.